Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Abdulgani Annabulsi a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 279, harafi da yake magana akan, watan babi da yake magana akan ƙausul ƙazhi, shine bakan gizo, bakan gizo harful ƙafi. Yana magana ne akan cewa duk wanda ya mafarkin bakan gizo, shi bakan gizo wani abu ne da yake shatawa lokacin da hadiri ya taso a sararin samaniya, za ga ya shata, ya yi wani baka, ya zane ja da kore da wani, za a iya cewa kamar ruwan toka. To wannan idan mutum ya gan shi, yana da tafsiri da bayani mai tsawo da shi Abdulgani Annabulsi ya yi. Ya ce idan mutum ya ga bakan gizo, in yana cikin wani damuwa, to insha Allahu ya samu amintuwa daga damuwa. Saboda yawanci bakan gizo za a gani ya tsotse ko ya hana watan hadari sakewa, balle a irin manyan cida da zai ba da tsoro da ruwan sama mai yawa da zai iya zuwa ya ci wasu gurare, ya yi ɓarna da yawa. Saboda haka ganin shi amintuwa ne ga ainihin mutanen da suke talakawa. Idan ka gan shi ja, jajawar dukan shi ya shata, to haƙiƙa a wannan shekarar za a yi rashin lafiya da take da alaƙa da jini, ko sawan jini, ko yawan rashin lafiya da take da alaƙa da jini da sauransu. Idan kuma gan shi ya yi ruwan toka, to lallai wannan yana nuna cewa rashin lafiyar da za a yi tana da alaƙa da sanyi. Idan ka gan shi kuma kore ne fatau, lallai yana nuna cewa za a samu amintuwa daga ainihin watan ƙahat, shine kamar fari da ake samu a 'yan shekarkaru. Sannan za a samu amintuwa daga cutuwar da ake samu wajen manya-manyan sarakuna. Idan mutum ya ga shi wannan bakan gizo ɗin ya gindaya, mawaƙa sukan ainihin sifanta mace kyakkyawa da bakan gizo, musamman mawaƙa na Larabawa. Duk wanda ya ga bakan gizo ya gan shi ya fito daga yamma, to lallai alkhairi ne. Idan ya ga ya fito daga arewa, shi ma wannan alkhairi ne. In ya fito daga kudu, alkhairi ne ga talakawa, amma sharri ne ga masu kuɗi. Saboda yawanci in ya fito daga ainihin watan kudu baya daɗewa, sai ya ga ya yi sauri ya kauce. A taƙaice dai bakan gizo alkhairi ne ga wasu jinsin mutane, kuma sharri ne ga wasu jinsin mutane. Wallahu a'lam.